Samo mana hadisin da ya ce Allah ya yi wa bishiyar tajalli. Ka fahimce ni? Sannan fana'i da kake magana, fana'i kafirci ne zalla. Idan kuna jin zindiƙanci na Hallaj, a ce komai Allah ne, wai kafin karanta har ya riga ni. Falam yabqa illa Allahu la shay'a ghayruhu fama samma mawsulun wala samma ba'inu, na Inyas kenan, ruwayar Inyas cikin wato Jawahirul Rasail. A cikin wato abin nan Jawahirul Ma'ani kuma ya ce falam yabqa illa Allahu la shay'a ghayruhu fama samma mawsulun wala samma wasilu, a shafi na 135, juz'i na 1. Za mu zo za mu karanta wurin. Abin da nake so da kai a nan, idan ba za ka iya ba da amsa kan wannan magana da na kawo maka ba, to ka fito ƙarar ka ce, "'Yan uwa, gaskiya ba zan iya ba da amsa ba. Ba zan iya ba da amsa cewa siffofin Allah suna tsayuwa da wani Allah." Da Allah ka ba da amsa ƙarara. Inyas ya ce eh, suna tsayuwa da wani Allah. Abu Hamid al-Ghazali ya ce wannan aƙidar Mu'tazila ce, kafirci ce. Ka fahimce ni? Kai magana kan Abu Hamid al-Ghazali ɗin nan. Ibn al-Jawzi ya ce akan wannan aƙida ta Inyas, akan ta malamai suka yi ijma'in cewa Al-Husayn ibn Mansur yayi ridda daga musulunci. Suka ba da fatawa aka kashe shi, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana 309. Akan wannan aƙida ta Hallaj, aƙidar da Inyas yake da ita cewa af'alu Allah azza wa jalla taqumu bi ghairillah, ayyukan Allah suna tsayuwa da wani Allah. Yace fa halil katibu illa Allah wal yadu fihi ala. Kaji la fa'ila illa Allah din ita Hallaji ya faɗa, malamai suka yi ijma'in cewa ya kafurta. Hallaji ya zo ya ce musu la fa'ila illa Allah, shine abin da Hallaji ya faɗa. Ga Ibn Jauzi ɗin, wai baba ina littafin yake? Ba ni mana abin nan ba, ina Talbis Iblis? Ga shi, ga Talbis Iblis, shafi na 196. Ga abin da ya faru, juzi na 1, shafi na 196, shafi na 100 da ka rubuta. Yawwa, haka nake so in ga kana motsa. Shafi na 196, ga abin da yace fa halil katibu illa Allah ta'ala wal yadu fihi ala. Wa yayi rubutun ba Allah ba? Kaji la fa'ila illallah. Faqila lahu, da Hallaj ya ce la fa'ila illallah a gaban khalifa a hijirar manzala tana 309. Qila lahu, sai aka ce masa hal ma aka ahadun, akwai wanda yake da irin wannan aqida taka akan cewa la fa'ila illallah? Faqala na'am, ya ce eh, akwai mutum uku. Yace Ibnu Ata wa Abu Muhammadin al-Jariri wa Abu Bakr al-Shibli. Yace wa Abu Muhammadin al-Jariri ya tasattar wa Shibli ya tasattar, fa in kana fa Ibnu Ata fa uhdira al-Jariri wa su'ila fa qala qailu hadha kafirun yuqtalu man yaqulu hadha. Aka kawo Abu Muhammadin al-Jariri dake shi yana ɓoyewa, baya bayyanawa. Da aka kawo shi gaban khalifa aka ce kana da aqidar la fa'ila illa Allah? Wannan rubutun da Hallaji yayi, ya ce Allah ne yayi rubutun, Allah kawai yayi amfani da hannunsa ne yayi, la fa'ila illallah. Kana da wannan aqidar? Sai ya ce qailu hadha kafirun, ya ce duk wanda ya faɗi wannan magana ya kafirta. Shi ma fa yana tare da shi, ya ɓoye. Yace wasu ila Shibli fa qala man yaqulu hadha yumna. Shibli kuma ya ce duk wanda ya faɗi wannan maganar a hana shi, bai dace ba. Wasu ila Ibnu Ata, aka tambayi Ibnu Ata an maqalati al-Hallaj fa qala bi maqalatihi wa kana sababa qatlihi. Ya faɗi irin maganar. Wane ne faɗi wannan? Ibnu Ata. Ibnu Ata da aka tambaye shi sai ya faɗi irin abin da Hallaj ya faɗa, suna da aqidar la fa'ila illallah, wacce kaje ka karanto mana ɗin nan, ba wanda ya saka, da kanka kaje ka karasa karanto mana ita. Ina ba da muna fahimta. Kaga aqidar la fa'ila illallah da aqidar cewa Allah yana magana, sifofin Allah suna tsayuwa da wani Allah, a kansu ne malamai suka yi ijma'i. Rubuta, hijira tana 309. Malaman musulunci duka, Ibnul Jauzi ya ce sun yi ijma'i cewa akan wannan Hallaji ya kafirta. Al-Husayn ibn Mansur al-Hallaj an kashe shi hijira tana 309 akan ya ce la fa'ila illallah. Ka rubuta. Don haka Inyas ya samu lokacin da babu a jagorori nan, ba a samu, babu khalifanci, an riga an gama da khalifanci na musulunci. In ba haka ba, da a lokacin shi ma gaban khalifa za a kai shi, in ya maimaita abin da ya samu Hallaji ne zai same shi. To amma ya samu wuri ya rubuta ya bari, har waɗannan sufaye suka ɗauka maganar gaskiya ce, suke yaɗa ta, wai la fa'ila illallah, wai tauhidi ne, wai wannan wai shine tauhidi, wai duk abin da ka gani Allah ne, in aka yi zina Allah ne, in aka yi zina Allah ne, in aka yi sata Allah ne, in aka sha giya Allah ne, in aka yi luwaɗi Allah ne, la fa'ila illallah. Ka ji fa aqidar ka fa, la fa'ila illallah, ba wanda ya aikin ba Allah ba. Ina ba da muna fahimta. Ka ji aqidar da ka faɗa fa. Lokaci yayi, gashi ka ba da amsa kan waɗannan, za mu tafi da kai gaba ta biyu.
To da farko, duk waɗannan maganganu da shi Ustaz Baffa Hotoro ya yi, ya kawo Malamin da ya kafarta Shehu Ibrahim, na ga me in za mu yi magana, mu yi magana a cikin Tijjaniya, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim. Ni me ka kawo magana Hallaj? Ban da buƙatar ka kawo magana. Na gaya maka, ni ba kowane sufi na fito da ba kariya ba. Na fito na ba Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim kariya. Ba sai in kana so ka isar da wata manufarka, ba sai ka zo kana kawo maganganun wasu sufaye ba. Mi tsaya akan maganar Shehu Ibrahim. Ina so ka kawo mun wanda ya kafarta Shehu Ibrahim akan wannan.